Dubin wani matashi mai babur ɗin a daidaita sahu ta cika bayan da ya gudu da kayan masarufin wasu mata guda biyu da suka hau babur ɗinsa. Shi dai wannan matashi ya so ya gudu ne bayan da ya nuna wa 'yan matan cewa mashin ɗin nasa ya mutu, sai ya buƙaci da su fita daga cikin babur ɗin su turo shi domin ya tashi babur ɗin. Bayan fitar 'yan matan ke da wuya kuma suka fara tura shi, sai ya tashi babur ɗin ya ranta a nakare. Sai dai kuma an yi sa'a ɗaya daga cikin 'yan matan ta riƙe lambar babur ɗin nasa. A don haka 'yan matan ba su yi wata wata ba suka garzaya ofishin 'yan sanda da ke unguwar Na'ibawa a jihar Kano domin sanar da su abin da ya faru. Yanzu haka dai rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta sami nasarar kama wancan matashi direban a daidaita sahu. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce kwamishinan 'yan sanda na Kano CP Habu Sani ya ba da umarnin gudanar da bincike akan wancan matashi tare da miƙa shi gaban kotu. Hausawa dai na cewa son zuciya ɓacinta, kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa.